Assalamu alaikum, ina muku barka da zuwa YouTube channel ɗina. Ni ce taku dai a kullum, Halima Nabara. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina. A yau ina son mu yi magana ne akan, ko ina so in tambaye ku, wani abu ne a rayuwa kuke ganin zai iya sa ku ku samu natsuwa ko kuma zai iya ƙara muku farin ciki a rayuwa? Na san yawancinmu za su ce in suka samu kuɗi mai yawa za su samu natsuwa da kwanciyar hankali, da za su iya yawo su je ƙasashen duniya su yi wannan su yi wancan, za su samu natsuwa da kwanciyar hankali. Amma kun san abin da zai iya ba ku natsuwa da kwanciyar hankali ba shi ne yawan kuɗi ba? Abin da zai kawo natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarmu yawanci shi ne wani irin mu'amala muke yi da iyalinmu, wani irin mu'amala muke yi da maƙotanmu, wani irin mu'amala muke da mutanen gari gabaki ɗaya. Kusan wannan abun shi ke ba da natsuwa, shi ke ba da farin ciki a rayuwa. A'a, kina zaman lafiya da mijinki? A'a, kana zaman lafiya da matarka? A'a, kuna zaman lafiya da ‘'yan uwanka ko ‘yan uwanki? Akwai yawan barkwanci, akwai yawan girmamawa tsakani? Wannan abun shi ke ba da natsuwa, shi ke ba da kwanciyar hankali, ba yawan dukiya ba. In muka lura, akwai gidaje da yawa da muke da su masu kuɗi, amma me, suna cikin ƙunci. Za ki ga ga dukiya, ga kuɗi, ga komai, amma matan tana cikin ƙunci ko kuma mijin yana cikin ƙunci. Ƙarshe ka ga ma auren nan ya rabu. Me ke kawo haka? Saboda me? Saboda ba kyautatawa a tsakani. So kuɗi ba shi ke ba da farin ciki a rayuwa kawai ba, a'a. Kyautatawa da mu'amala mai kyau a tsakani shi ke kawo farin ciki. Yana da kyau a koda yaushe mu zamto muna girmama junanmu, muna ƙaunar junanmu, wanda a koda yaushe ɗaya ya zam babu, za mu ringa tunawa da junanmu. Yana da kyau a rayuwa. Kuɗi yana sa rayuwa ta yi daɗin zama, amma gaskiya ba shi ke kawo farin ciki ba. Ina son mu sani cewa rayuwar nan ‘yar ƙaramin wuri ce. Yana da kyau a koda yaushe mu yi ƙoƙari mu ga mun ji daɗin zama a cikinta, saboda me? Wata rana sai labari. Ina son ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina. Na gode.